Malam Yabo Bello Yabo na Sakwato har muguwar addu'a ya yi ga Buhari. Malam Muhammadu Sani, Malam Sani Jingir, shi kuma ya fito a irin shekarunsa bai kamata ce ya irin wannan abu ba na zuga 'yan ƙasa. Ni dai ban yadda ba, to yaya ku ba mu yadda ba? Wanda irin shekarun Malam Sani Yahaya Jingir, a irin shugabancin da yake, a irin kujerar da yake zaune a kanta, kamata ya yi abin da zai haɗa kan 'yan Najeriya, ya haɗa 'yan Najeriya da shugabanninsu, ba ya yi magana mai zuga 'yan ƙasa ba. In baka yadda ba, yadda kana hana abin da za a yi. In baka yadda ba, za ka iya canza tsarin. In baka yadda ba, za ka kifar da gwamnatin Buhari. In baka yadda ba, za ka yi kira zuwa ga ayi bore ne. Wataƙila shi kaɗai za ka iya, kuma wataƙila boron ba zai wuce inda kake ba, ba zai wuce jihar ka ba, ba zai wuce garin ka ba. Iyakacin abu za ka iya kenan, iyakacin abin da za ka iya yi kenan. Ashe ba kwanaki mun taɓa jin labarin cewa Malam Sani Yahaya Jingir ya taɓa aika Majalisar Ɗinkin Duniya da wasiƙa akan cin zarafin da aka yi mashi, akan abi mashi haƙƙin shi? To in dai za ka iya aika ma Majalisar Ɗinkin Duniya da wasiƙa akan abi maka haƙƙinka, ba za ka iya aika ma Buhari ba da ra'ayinka? Ba za ka iya bincike ba har ka ce wai kar a bar wai wani inyamuri ya yi wasa da kuɗin Najeriya ko ya cire mana ajami? Wanda tsohon gwamnan banki Sanusi Lamido, kuma tsohon sarkin Kano, ya fito ya yi bayani, ya ce ya kirawo gwamnan banki ya tambaye shi, shin wannan canji na kuɗi da ake so a yi a Najeriya yana da alaƙa da cire ajami? Ya ce a'a. Ya fito yana cewa to ina na ji malamai suna ta kaza, suna ta kaza. Kaga abin kunya ne a ce dan boko tsohon sarki yana cin gyaran malamai. Sannan ka ji bin Uthman duk da wayewarsa ya fito yana magana nan ta canjin kuɗi, sai ya ce wai an gaya masa, an gaya masa wai an ce wai. Ya za ka gaya mutane maganar wai? Ya za ka gaya mutane magana an gaya maka, ka fito kana ƙalubalantar gwamnati? Sannan Lawan Abubakar Triumph shi kuma ya fito da nashi wayau da salo, ya bugi jaki ya bugi taiki, ya ɗan yi yabo ga gwamnati kuma ya suka ga gwamnati. Muka ce wannan ba ta fitar da kai, hanya ce ta 'yan Ikhwan ta zuga al'umma. Sannan canjin kuɗi yau aka fara a zamanin Obasanjo 2014, ba a canza kuɗi ba, ba a cire rubutun ajami a cikin ƙananan kuɗi ba, naira 5, naira 10, naira 20, duk ba a cire masu ba. Ba a ta irin wannan hayaniya ba a can baya. Malaman Kano ni abba su faɗa ba. Hawa suna cewa idan 'yan majalisar mu na jihar Kano suka dawo Kano sai mun je har gidajensu mun same su, don me ba su yi magana ba akan kada a cire ajami a naira? Ba abin da ba su faɗi ba. An tada jijiyar wuya, an yi kumfan baki, an yi komi, amma ya hana gwamnati Obasanjo ta cire ajami da ke cikin naira. Yanzu idan Buhari da gwamnan banki suna so su cire, duk Najeriya zai iya hana su? Lakumul mulkul yau zahirina fil ard. Su suke da mulki, ba ka iya hana su. Da haka yi abin da zai haɗa kan 'yan ƙasa da gwamnati, ba abin da zai raba 'yan ƙasa da gwamnati ba. Wallahi abin da malaman nan suke yi saboda haɗarin shi, shi yasa ba ma shiru. Har suna ganin kamar ko mun rena su ne, ko ba mu ɗauki kowa malami ba, ko muna hasa da su, ko kaza ko kaza. Duk abin za ku faɗa kun daɗe ku ci gaba da faɗi. Allah ya sani, wallahi aqidar Ahlus Sunna ce muke kariya. Matukar aka yi shiru, dan abu kaɗan da ya faru Najeriya, malamai da sunan shugabancin ƙungiya su fito, malamai da sunan limaman juma'a su fito, malamai da sunan wa'azi su fito, su dinga challenging ɗin gwamnati, suna cewa ba a yi daidai ba, ba a yi daidai ba. To wallahi wannan wani dahi ne yake shiga cikin zukatan 'yan ƙasa. Ko ba daɗe ko ba jima, in dai ana aka zura ma irin wannan wa'annan malamai ido, Suna challenge ɗin gwamnati, suna guna ma gwamnati bata iya ba, ko bata yi daidai ba, ko su ce gwamnati ta yi shiru bata ce komai ba, ko su ce gwamnati ba daidai ta yi ba, ko wannan gwamnati Allah canza ta, Allah tumbuke ta, Allah ya yi kaza. Matukar aka ci gaba da zura ido, jami'an tsaro musamman DSS suna shiru suna gani ana ta wa'annan maganganun cin mutunci ga gwamnati, to lallai nan gaba abin da ya faru a ƙasashen Larabawa, Allah ya tsare ya kiyaye. Allah ka dangance Najeriya, Allah zauna da Najeriya lafiya, Allah hana Najeriya daga fitinu da tashin hankali da zanga-zanga da bore. To in dai ba a yi magana ba, in dai ba a jama wa'annan malamai burki ba, to abin da ya faru a ƙasashen Larabawa zai faru a Najeriya. Domin wallahi ta haka abin ya fara a ƙasashen Larabawa. Malami ya hau kan mimbari, wannan azalumar gwamnati dole a yi canji, wa'annan shugabanni azzalumai maciya amana sun talauta mutane, sun yunwatar da mutane, sun hana ci gaba, sun yi kaza, sun yi kaza, da haka mun tsarin dimokuraɗiyya muke nema. A hankali wannan malami ya huɗu ba, wance ya wa'azi, wance ya faɗa, wance ya faɗa, a hankali sai aka fara bori a nan ƙasar Tunusiya. Kowa ya san wannan boran ya sa shugaban ƙasa ya tsallake ba ƙasa, daga nan sai juyin mulki. Ka tambayi mutanen Tunusiya, za su gaya maka gara jiya da yau. Aka zo Libya, sai da aka kisa, kisan kaskanci, kisan walakanci aka ma Gaddafi akan titi, aka kashe shi. Wanda ƙasar Libya tana cikin ƙasashen da suke cikin yalwa da arziki, suna cikin ni'ima da zaman lafiya da walwala, amma ana kau da gwamnati. Gashi ma abin da ke faruwa Najeriya na ta'addanci na barayi, ana zargin makaman asalinsu da ƙasar Libya ne. Ga ƙasar Egypt, aka fara yi ma Hosni Mubarak zanga-zanga, aka kau da shi. Aka zo aka yi zaɓe, wanda suka yi zanga-zangar suka aza wanda suke so, shine Muhammad Mursi. Shi ma aka zo aka yi mai bore, shi ma ka hamɓarar da shi. Sannan Sisi ya zo, su ma ka tambaye su, suna nan suna cewa gara jiya da yau. Ƙasar Siriya sai ta ruguje gaba ɗai, manyan biranenta suka ɗaiɗaice, miliyoyin mutane aka yi hasararsu. Tun daga 2010 aka fara wa'annan bore-bore, sai ga ƙasashen Larabawa da dama sun faɗi. Saudiya an ta hararanta, an ta gwada a tashi a yi bore, ba don kiyayewa Allah ba, sannan matakan da ƙasa suka ɗauka. To sannan kuma ka auna ƙarfin wa'ancan ƙasashen da wayewarsu, in ka auna da Najeriya ba za a auna ba. To duk lokacin da kuma aka ce malamai sun zuga 'yan ƙasa, ba abin da bai ta karya karya ba. Me ya canja naira? Canja naira wallahi bai kawo talauci ga duk wanda ba talaka ba. Canjin naira bai sa arziki ga duk wanda bai da arziki. Arziki hannun Allah yake. Shi yasa Annabi ya ce za a yi shugabanni wanda ma za su dinga ƙwace kuɗin namu, amma ya ce mu yi haƙuri, mu nemi haƙƙin wurin Allah, mu yi haƙuri, mu haɗu da shi a wurin tafkin shi. In kana maganar naira, ka haɗa naira da tafkin manzan Allah. To duk abin da za ka gani wanda ba daidai, wanda kake ganin kai ba daidai ba ne, Annabi ya ce ka yi haƙuri har ka haɗu da shi a tafkin shi. Na haka in kana ganin ma shugabannin ƙasa sun saka wahala, ko gwamnan jiha ya saka wahala, ko kantoman ƙaramar hukuma ya saka wahala, ya saka cikin talauci, Annabi ya ce ka yi haƙuri ka haɗu da shi a tafkinsa. To na me kuma damuwa? Shi yasa mu matsalan mu ko matsalan malamanmu a ƙasar nan, musamman wasu daga cikinsu, matsala ce guda biyu kacal: son duniya, katsalanda cikin haƙƙin gwamnati. Shi ya haɗa, shi ne abin ɗin malamanmu. Kuma wallahi in ba su yi hankali ba, za su ta yin haka har lokacin mutuwa su yayi. Yanzu aka yi zaɓe nan na 2023, za ka ji kuma sun hau kan wanda aka zaɓa, su daina bikin Buhari, su dawo suna kuma suna bikin sabon zaɓaɓɓen shugaban ƙasa. Ba za su bari ba.
Ba za su bari ba. In kaga sun bari, to an jawo mutum ne, an ɗan ɗona sa masa, an ɗan bashi wani abu ko an bashi wani mukami, sai a rufe bakin shi da wannan. Amma matuƙa ya gaba a yi da shi, matuƙa ya baya samu, to shi kenan an fara wa'annan maganganun kenan. Tun yanzu ba ku gani ba wajen maganar zaɓe, kaga wani alaramma yana addu'a ga wani dan takarar shugabancin ƙasa, sai kuma ya canza sheka, kuma ya dawo wajen wani tun ma ka a yi zaɓen. Ta son duniya ce kawai suke da shi. Wallahi mala, wallahi son duniya ne tsaba shi. Ka gansu ana hoto da su da 'yan takara kware, kaga sun fito a media suna cewa a zaɓewa ne, duk wanda ɗan ƙungiya kaza ya zaɓewa ne. Ta matsalar kuɗi ce, matsalar shagaltuwa da duniya ce, matsalar ita ce katsalanda cikin haƙƙin gwamnati. Wanda kai gidanka ma baka gyara ba, gidanka na da matsaloli, ƙungiyar ka ma na da matsaloli. In ka dubi ƙungiyar Izala, kun kasa haɗewa ku taimaki addinin Allah, ku manta da bambanci, ku manta da saɓani, tun da ba addini ya raba ku ba, duniya ta raba ku. Da ku kun kasa ma ku gyara kanku, ku zo ku haɗe, har ku zo kuna magana kan wallan gwamnati, gwamnati ta yi walle, gwamnati ta yi walle, ku kuma ga ku tsirara. Yin katsalandan a cikin tsare-tsaren gwamnati kira ne zuwa ga yi mata bore. Yin katsalandan a cikin tsare-tsaren gwamnati kira ne zuwa ga yi mata bore. Yan uwa musulmi, dole ne ga duk wani ɗan ƙasa na gari ya zama mai kishin ƙasar shi, domin kishin ƙasa addini ne. Ayoyin Ƙur'ani sun yi kira zuwa ga kishin ƙasa, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi kira zuwa ga kishin ƙasa. Magabatanmu, sahabbai, tabi'ai da duk wanda suka biyo bayan su da kyautatawa sun nuna kishin ƙasa. Hanyoyin kuma kishin ƙasa su ne girmama shugabanni, mutunta su, kira zuwa ga girmama su da mutunta su, kiyaye dukiyar ƙasa da mutunta ta da tattalinta da rashin ɓata ta. Duk wannan yana cikin tattalin, yana cikin kishin ƙasa. Rashin kiran 'yan ƙasa ga abin da zai haifar da bore da zanga-zanga, ƙoƙarin haɗa 'yan ƙasa da shugabanninsu, ƙoƙarin haɗa 'yan ƙasa da gwamnati su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, wannan duka kishin ƙasa ne. Amma magana a kan mimbari, magana a cikin social media, magana a jarida, magana a rediyo ko talabijin, magana a cikin taro, magana a cikin jama'a don kushe ma gwamnati, wannan yana kira zuwa ga yi ma gwamnatin bore. Haka yin katsalandan a cikin shirye-shiryen gwamnati, wannan ba haƙƙin 'yan ƙasa ba ne. Ɗan ƙasa malami ne, almajiri ne, ɗan kasuwa ne, baya da haƙƙin da zai yi katsalandan cikin tsare-tsaren gwamnati. Tsare-tsaren sun masa daɗi ko sun bakanta masa, za su sa shi cikin walwala ko za su sa shi cikin kunci, to baya halatta ya yi katsalandan a cikin tsare-tsaren gwamnati. In yana da abin cewa, ya yi nasiha, ya aika ma shugabanni, ya tura musu da saƙo cewa kaza muna ganin ga yadda ya kamata ya zama, ta yadda ba wanda ya ji cikin 'yan ƙasa, ba wanda ya sani cikin 'yan ƙasa, daga shi sai shugaba. Kuma Allah da ikonsa ya sauƙaƙe hanyoyin saduwa da shugabanni tun daga matakan ƙananan hukumomi, matakan jihohi, matakan ƙasa. Akwai hanya da duk ɗan ƙasa maganarsa, saƙonsa zai iya isa zuwa ga shugabanni. Kuma in ya riga ya aika, ko saƙon ya isa ko bai isa ba, shi nauyin da ke kan shi ya saukar da shi. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Dole ne akan duk wani musulmi ya ji, ya yi biyayya a cikin abin da yake so da wanda yake ƙi, sai in an umarce shi da sabon Allah. In kam an umarce shi da sabon Allah, to nan kam babu ji ba biyayya. Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Haka manzon Allah ya ce a wani hadisin da Muslim ya ruwaito, dole ne a kanka ka ji ka yi da'a a cikin tsananinka ko a cikin sauƙinka, a cikin nishaɗinka ko a cikin ƙinka, kai ko da an ƙware ka an cuce ka, ka yi ɗa'a ka yi biyayya ga gwamnati. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hanyar da ake nasiha ga gwamnati. Ya ce duk wanda ke da so ya yi nasiha ga shugaba, to ya kama hannunsa su keɓanta, kada ya yi nasiha gare shi a fili kowa na ji. Ya kama hannunsa su keɓanta ya masa nasiha. In ya karɓa, abin nema ya samu. In kuma bai karɓa ba, shi nauyin da ke kansa ya saukar da shi. Allah sarki! Wannan hadisi Imamu Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad, da Ibn Abi Asim a cikin Sunna, da sauran malamai daban-daban. Kuma hadisi yana da hanyoyi daban-daban, da haka kuma hadisi ingantacce ne, baya da wata hanya ta suka. Haka ake nasiha ga shugabanni, haka kuma sahabbai suka yi, haka tabi'ai suka yi, haka mabiyansu, haka dukkanin Ahlus Sunna jiya da yau haka suke nasiha ga shugabanni. Sai kawai 'yan ƙasa su ga an yi gyara, ba san dalilin gyara ba. Ashe nasihar wani ce wanda ba a sani ba, ya yi ta a ɓoye. Amma magana akan mimbari, magana a social media, magana a rediyo ko talabijin ga shugabanci da shugabanni, wallahi baya canza komai. Ba abin da ke canza. Su yi ta haushi, su yi ta haushi, su yi ta maganganu: wannan gwamnati ta yi kaza, wannan gwamnati tana neman ta talautar da mutane, wannan gwamnati dama ta taba talautar da mutane, wannan gwamnati, wannan Buhariya, wannan kaza. Duk su gama hayaniya, su gama haushi, ba abin da zai canza, ba kuma abin da za a fasa. Amma da sun bi hanyar da manzan Allah ya ɗora su a kai, da an yi nasara, da an samu nasara, da an samu gyara. Yan uwa musulmi, kwanakin baya ɗin nan gwamnan bankin CBN ya sanar da cewa akwai buƙatar canza kuɗin Najeriya, musamman manyan kuɗi, 1,000, 5,000 da sauransu. Ya kuma faɗi dalilan wannan canji. Ya ce akwai matsalar hoarding, matsalar ihtikari. Cikin kashi 80, kashi 80 cikin 100 na kuɗin da Central Bank na Najeriya ya samar, kashi 80 cikin 100 ba su kai kawo a cikin bankuna, suna can hannun mutane. Wanda wannan ke nuni akan cewa waɗannan kuɗin akwai alamar tambaya a kansu. Me yasa ba sa shiga banki suna fitowa? Abin da ke shiga banki yana fitowa cikin adadin abin da bankin ya buga kashi 20 ne kawai cikin 100, amma kashi 80 suna hannun mutane, ba su shiga bankuna. Wannan shine dalilin farko da gwamnan banki ya faɗi wanda ke sa lallai akwai buƙatar a canza kuɗin Najeriya, musamman manyan kuɗi. Abu na biyu, ya ce lalacewar kuɗin. Kuɗi sun tsuha, sun yayyage, wasu ma suna wari. Wannan kalma ta wari daga wajena ne. Kuɗi ne sun lalace sanadiyar mugun tadawuli, rashin kyakkyawan amfani wajen saye da sayarwa da kuma adanawa. In ka je wata ƙasa sai kai mamaki da kuɗin suke da tsafta, amma ka zo Najeriya sai kuɗin mu dakun dakun, a mummurɗe, a kyakkece, an sanya masu gam, gashi nan ko'ina. Wani lokaci ma an ka karɓo daga banki, in ba don kunya ba sai ka rufe hancinka. Wataƙila shi ɗan banki mai aiki banki, ba don doka ba ce gare shi, in zai ƙirga kuɗi sai a rufe hancinsa. To doka ce a banki kada ka nuna kyamar kuɗi jiya da suke wari. To kuɗin Najeriya sun rududduge a hannun mutane. Wannan ma Wani dalili ne da ke sa a canza kuɗin. Dalili na uku shine kuɗin bogi ta zuwiri da ake yi, musamman manyan kuɗi, naira 1000, 500, 200, ana yawan bogi ɗinsu, ana kuɗin bogi da yawa wanda suna yawo a hannun mutane amma ba su zuwa banki, don banki ana tona asirinsu, ana gano su. To yana dalilai guda uku su ne dalilan da gwamnan bankin Najeriya ya faɗa cewa su ne dalilan da zai sa a canza kuɗi. Kuma ya je ma shugaban ƙasa bayani, shugaban ƙasa ya gamsu, kuma shugaban ƙasa ya fito ya gaya ma 'yan ƙasa cewa an ba da wata 3 daga nan zuwa 30 ga Januwari, 31 ga Januwari. Sannan tun daga 13 ga wannan wata na 11 2022 za a saki sababbin kuɗin. Da haka kowa ya ƙoƙari ya canza kuɗin da ke hannun shi daga nan zuwa Januwari 31. To faɗin wannan magana ke da wuya, sai kawai muka dinga jin malamai suna fitowa suna ta magana akan hakan bai kamata ba, hakan ba daidai ba ne, wannan neman gurguntar da tattalin arziki ne. Wasu kuma su ce dama wasu 'yan siyasa ne ake so a yaƙa, wanda ake ganin za su yi kamfen da kuɗi, to bari a canza da aka musu matsala a wajen zaɓe. Wasu kuma suna cewa ai da ma halin Buhari ne, tun yana soja ya taɓa yin haka, inda ya durƙusar da masu kuɗi, ya kare kadarin naira, ya yi kaza, ya yi kaza. To yanzu ma haka Buhari yake so ya yi. Aka ta kiraye kiraye. Wasu kuma suka ce ai matsalar haruffan ajami da ke jikin kuɗin Najeriya su ne kafirai suke ƙyashi, suke ƙi, suke so a goge su. Aka dai ta maganganu iri-iri na suka da yarfe da reni ga Buhari.